Barka da zuwa tashar AMD TV Hausa. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Bisa al'ada, tashar AMD TV Hausa ta saba kawo muku labarai da al'amuran yau da kullum. A yau ma tashar tamu mai albarka ta leƙa shafukan sada zumunta na Instagram, inda muka hangi wata magana tana yawo akan fitaccen mawaƙin nan kuma wanda kuka fi sani da Ado Isa Gwanja. Ado Isa Gwanja mawaƙi ne wanda ya daɗe ana damawa da shi a masana'antar ta Kannywood. To a yau ma tashar tamu mai albarka ta yi kicibis da wata magana da Sumayya Atiku ta wallafa a shafin nata na Instagram, wanda wannan magana take trending a halin yanzu kuma take zagaye duniya, inda take cewa wai sunan wani ƙato, kana baban wani da wata, kana da mata kuma kana da tarin iyali, kuma haka zalika saboda abin duniya wai har da wani tsakanin uwa da ɗa. Allah ya shirya mu kuma Ubangiji Allah ya sa ka gane. Wannan magana da Sumayya Atiku ta wallafa a shafin nata na Instagram ya biyo bayan lokacin da jarumin Ado Isa Gwanja ya wallafa wani hoto da shi da uwar gidan nashi Hajiya Balaraba Ganduje, wadda ta kasance ita ce uwar gidan Ado Isa Gwanja kuma ya ce a gurin gwamnan jihar Kano. To wannan magana take yawo a kafafen sada zumunta na Facebook, Instagram, Twitter kai da sauran kafafen sada zumunta. Sai dai shi har yanzu mawaƙin Ado Isa Gwanja bai ce komai a kai ba kuma bai ɗau wani mataki a kai ba, wanda postin ɗin da Sumayya Atiku ta wallafa a shafin nata na Instagram. Bayan fitar wannan magana take yawo a shafukan sada zumunta, muka hangi dubban masoyan Ado Isa Gwanja suna mai da martani akai, suna Allah wadare da wannan magana, wanda wannan magana muna tunanin cewa wannan kazafi ne ko kuma wannan ai zolaya ce ko kuma za mu iya sa wannan magana a matsayin hasada ce. To kada da kuma da kuna tare tashar AMD TV Hausa, tashar da take kawo muku labarai da al'amuran yau da kullum. Ku danna subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora wani bidiyo ko wani labari. Mun gode da kallon tashar AMD TV Hausa.